وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, na lura da cewa ‘yan ƙalaƙato masu ƙaryata wahayin hadisi sun jahilci yadda Alƙur'ani mai girma ya umurci Annabi mai tsira da amincin Allah tare da sahabbansa da su tafiyar da al'amuran da suka shafi zaman lafiya da kuma yaƙi akan matakai ɗai-ɗai har guda uku a cikin shi Alƙur'ani mai girma ɗin, kuma ya ɗora su akan waɗannan matakai guda uku. Mataki na farko shine matakin haƙuri da yafiya da rashin rama cuta. Mataki na biyu shine matakin mayar da martani a duk lokacin da aka cutar da su. Mataki na uku kuma na ƙarshe shine matakin kai farmaki har sai ranar da addini ya koma na Allah Maɗaukakin Sarki ne shi kaɗansa. Ga yadda tsarin matakan suke a bisa hujja kamar yadda suka zo cikin Alƙur'ani mai girma. Matakin farko, Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi mai tsira da amincin Allah da ya yafe wa mushrikai, ya kawar da kai, kada ya rama cutar da suke yi masa shi da sahabbansa, Allah ya masa tsira, sannan su kuma Allah ya ƙara musu yarda. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce cikin Suratul An'am, aya ta 106 zuwa 107. Allah ya ce, ittabi ma uhiya ilaika min rabbika, ka bi abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka daga Ubangijinka. La ilaha illa huwa, babu wani abin bauta bisa cancanta sai shi. Wa arid anil mushrikin, ka kau da kai ga barin mushrikai, wato ka fita sha'anin mushrikai, kada ka kula su. Wa arid anil mushrikin, nan ne mahallin shahid. Allah ya ci gaba ya ce, walau sha Allahu, da Allah ya ga dama, ma ashraku, da ba su yi shirka ba, wa ma ja'alnaka alaihim hafizan, kuma ba mu sanya ka ka zamanto mai gadi ko mai tsaro a kansu ba, wa ma anta alaihim bi wakilin, kuma kai ba wakili ba ne a kansu. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin Suratul Hijri a aya ta 94 zuwa aya ta 95, ya ce, fasda bima tu'mar, wato ka bayyanar da abin da aka umurce ka, ma'ana da bayyanawa. Wa arid anil mushrikin, wa arid anil mushrikin, nan ne bigiran wato shaida ko mahallin shahid. Ka kawo da kai ga barin mushrikai, inna kafainaka almustazi'in, kuma mu mun isan maka game da masu yin izgilanci, wato za mu yi maka maganinsu. Sannan har yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin wannan sura ta Alhijir, aya ta 85 zuwa aya ta 86, ya ce, wa ma khalaqna as-samawati wal arda, ba mu halicci sammai da ƙasa ba, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, illa bil haqqi, face da gaskiya. Wa inna as-sa'ata la'atiyatun, kuma tabbas lokacin ƙiyama ko sa'ar ƙiyama tana nan tana tafe. Fasfahi safhal jamil, wannan shine mahallin shahid. Fasfah, wato kai yafiya, as-safhal jamil, kyakkyawan yafiya. Inna rabbaka, lalle Ubangijinka, huwal khallaq, shine mai halitta ko mai yawan halitta, kuma al'alim, wanda yake masani. Wannan marhala ita ce marhalar farko, wato marhalar wato yi wa Annabi umarni da kada ya rama cuta da aka masa daga mushrikai, ya kau da kai ya ƙyale su ba tare da ya rama ba, cutar da za su masa ko cutar da za su yi wa sahabbansa. To sai mataki na biyu ko marhala ta biyu. A mataki na biyu, Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi mai tsira da amincin Allah tare da sahabbansa da su kare kansu idan mushrikai suka kawo musu hari, idan mushrikai suka cutar da su. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin Suratul Hajji, aya ta 39 zuwa ta 40: "Udhina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir." An ba da izini ga waɗannan da ake yaƙa, kuma lalle su an zalunce su, kuma lalle Allah ala nasrihim laqadirun, wallahi mai iko ne akan taimakonsu. Allah ya ci gaba da bayani ya ce, "Allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin." Wato su ne waɗannan aka fitar da su daga su ba tare da wani haƙƙi ba, sai zalunci. Ba wani laifin da suka yi illa an yaqulu rabbuna Allah, sai kawai sun ce Ubangijinmu Allah ne. Wannan yasa Allah ya ce, "Walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din." Ba domin irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake tunkuɗe cewar wasu mutane da ta hanyar wasu mutane ba, lahuddimat sawami'u, da an rurrusa bukkokin da masu ibada cikin Ahlul Kitab suke ginawa a gefe domin su riƙa ibada cikinsu, da an rurrusa su. Wa biya'un, haka nan da an rurrusa coci-cocin da Kiristoci suke ginawa domin ibadarsu. Wa salawatun, da an rubuta wato wuraren ibada da Yahudawa suke ginawa. Salawat, Yahudawa suna kiransa saluta. Masajidu, da an rurrusa masallatai da al'ummar musulmi suke ginawa. Su masallatan nan da yuzkaru fiha ismullahi kathiran, da ake ambaton sunan Allah a cikinsu da yawan gaske, kuma a bisa ƙa'ida. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, Allah tabbas zai taimaki wanda ke taimakonsa, ma'ana zai taimaki wanda ke taimakon addininsa, wanda ke taimakon manzonsa, wanda ke taimakon muminai. Inna Allaha laqawiyyun aziz, lalle Allah wallahi mai ƙarfi ne kuma mabuwayi ne. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin Suratul Baqara, aya ta 191 zuwa 192, ya ce, "Fa in qataluukum faqtuluhum." Idan suka yaƙe ku, idan suka yaƙe ku, to kuma ku yaƙe su. Kadhalika jaza'ul kafirin, haka sakayyar kafirai take. Fa in intahu, idan kuma suka hanu, to fa inna Allaha ghafurur rahim. Lalle Allah mai gafara ne kuma mai tausayi ne, mai jin ƙai ne. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin Suratul Anfal, aya ta 61 zuwa ta 62, "Wa in janahu lis-salmi fajnah laha." Idan su mushrikai suka karkata zuwa ga neman zaman lafiya, kai ma ka karkata zuwa ga neman zaman lafiya. Wa tawakkal ala Allah, ka dogara da Allah, innahu huwas samiul alim. Lalle shi shine mai ji kuma masani. Wa in yuridu an yakhda'uka, idan su mushrikai suka yi nufin su ha'ince ka, su yaudare ka, fa inna hasbaka Allah, lalle tabbas Allah shine mai isan maka, kuma Allah ɗin ya isa Domin huwa allazi, shine wannan da ayyadaka bi nasrihi, shine wanda ya taimake ka, ya ƙarfafa ka da taimako na musamman daga gare shi, wa bil mu'minin, kuma ya ƙarfafa ka, ya taimake ka da muminai da ya haɗa ka da su, suka yadda suka yi imani da kasancewa shine Ubangiji kuma shi kaɗai cancanci ibada, suka yi imani da littafin da ko wahayin da ya sauko maka da shi. Tunda shi ya maka wannan, to lalle yana da iko ya taimake ka. Wannan ita ce marhala ta biyu ko zango na biyu, wato zangon idan aka tsokani Annabi da muminai to su mai da martani, idan aka yaƙe su, su ma su mai da martani, su yi yaƙi. To sai zango na uku, kuma shine zangon ƙarshe, ko mataki na uku wanda shine mataki na ƙarshe. A wannan matakin Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi mai tsira da amincin Allah tare da sahabbansa da cewa su yi ta yin yaƙi har sai dukkan addini ya zamanto na Allah ne shi kaɗansa. Wannan shine zangon ƙarshe. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a cikin Suratul Anfal aya ta 39, wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatun, har sai ya zamanto babu wani fitina da ake gani a nan, wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, addini dukkansa ya zamanto na Allah ne kaɗai. Fa in intahu, idan suka hanu, fa inna Allah, lalle Allah, basirun, mai gani ne, bima ya'maluna, ga abin da suke aikatawa. Sannan Allah ya ce a cikin Suratul Tauba aya ta 5, fa in tabu, idan suka tuba, wa aqamus salata, suka tsaye da sallah, wa atawuz zakata, suka bada zakka, fa khallu sabilahum, ku fita sha'aninsu. Inna Allah, lalle Allah, ghafurun, mai gafara ne, rahimun, mai jin kai ne. Sannan a Suratul Baqara aya ta 193 Allah Maɗaukin Sarki ya ce, wa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatun, har sai ya zamanto babu wata fitina da ake gani a nan. Wa yakuna ad-dinu kulluhu, wa yakuna ad-dinu lillah, sannan addini ya zamanto na Allah ne. Fa in intahu, idan suka hanu, wato suka bar shirka, fala udwana illa ala zalimin, to babu wani shishigi da ƙetare iyaka sai akan waɗannan da suka yi zalunci. Wannan shine marhala ta ƙarshe, kuma akan wannan marhala ta ƙarshe ne ma ingantaccen wahayin hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hurta, wanda maluman hadisi suka ruwaito cikin littattafansu daban-daban. Daga cikinsu akwai Imamul Bukhari a cikin sahihinsa hadisi na 25, da Imam Muslim a cikin sahihinsa hadisi na 22, ruwayar sahabi Abdullahi dan Umar. Taban hadisin sahabbai da dama ne suka ruwaito shi, amma dai wanda za mu karanta yanzu ruwayar Abdullahi dan Umar. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, umirtu an uqatila nasa, an umurce ni da in yaƙi mutane, hatta yashhadu an la ilaha illallah, har su shaida cewa babu abin bauta sai Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, kuma lalle Annabi Muhammad manzo ne na Allah, wa yuqimus salata, su tsaye da sallah, wa yutu zakata, su ba da zakka. Fa iza fa'alu dhalika, idan suka aikata haka, asamu minni dima'ahum, to sun kare jininsu daga gare ni, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, illa bi haqqil islam, sai abinda haƙƙin musulunci ya tabbatar, wa hisabuhum ala Allah, sannan kuma hisabinsu wannan haƙƙi ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Idan mun fahimci waɗannan marhaloli guda uku da muka ambata yanzu, marhala ta farko cewa Annabi da muminai su yi haƙuri ko da mushrikai sun cutar da su, kada su rama, kada su ce komai, su dai su ci gaba da wa'azuzzukansu, su yi ta haƙuri. Bayan an gama wannan zango, aka zo zango na biyu. Zango na biyu shine Idan aka tsokane su, su mayar da martani, idan aka yaƙe su, su mayar da martani. Bayan wannan zango na biyu, sai zango na ƙarshe ko marhala ta ƙarshe, ita ce wato su yi yaƙi har sai lokacin da addinin Allah, sai lokacin da addini ya zamanto na Allah ne shi kaɗai. Wannan ita ce marhalar ƙarshe wanda waɗannan ayoyi na Suratul Anfal aya ta 39 da kuma Suratul Tauba aya ta 5 da Suratul abin nan Baqara aya ta 193 suke tabbatarwa, da kuma hadisin da muka karanta da Imam Bukhari ya ruwaito, hadisi na 25, kuma Imam Muslim shi ma ruwaito shi, hadisi na 22, hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda shi da mahaifinsa Umar ibn al-Khattab. Idan an fahimci wannan, akwai ƙarin faɗakarwa. Yana da kyau a san cewa a cikin Alƙur'ani mai girma akwai ayoyin da suka zo a bisa abin da malamai suke kira da suna uslubul wa'idi wat tahdid. Uslubul wa'idi wat tahdid ko uslubul wa'id kawai ko uslubul tahdidi kawai. Ma'anar uslubul tahdid ko uslubul wa'idi wat tahdid shine uslubin tsoratarwa. Ko da yake a zahirin ayoyin yana nuna bayar da zaɓi ne ga wanda ake magana da shi, wato bayar da ikon yin abinda wato mukallafi yake da damar yi. Kamar dai wani uba ne da baya son ɗansa ya je kasuwa bisa ga misali, amma kuma shi ɗan yana son bijirewa uban ya yi tafiyarsa zuwa wannan kasuwar. To sai uban ya ce da shi, in ka ga dama ka je kasuwar, in kuma ka ga dama kada ka je. Wannan jumla a wurin malamai da ma sauran mahankalta na duniya, abinda ake kiran wannan jumla shine uslubu tahdid ko uslubul wa'id ko uslubul wa'idi wa tahdid, ma'ana wata hanya ta magana da za a hurta domin a tsoratar, ko da dai zahirinta baya nuna wannan tsoratarwa, kamar zaɓi aka bayar. Akwai ayoyi da suka zo a bisa wannan uslubin. In aka samu mulhidi yana iya juyar da ma'anarsu. To amma duk wanda ya san Alƙur'ani kuma zai wa Alƙur'ani adalci, to ya san cewa waɗannan ayoyi ginshiƙin abin da suke nunawa shine wato sun zo ne bisa wannan uslubi na alwa'idi wa tahdid. Daga cikin waɗannan ayoyi akwai aya ta 256 a cikin Suratul Baqara, inda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa la ikraha fid din, babu tilas cikin addini. Qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, domin tabbas shari'a ta tabbata a fili daga bata. Bata tana nan, kowa yana iya ganinta, shari'a ma kowa na iya ganinta. Faman yakfur bit taghut, wanda duk wato ya kafurcewa taghut, wa yu'min billah, kuma yi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwati lusqa lam fisama laha. Tabbas wannan ya yi riko da igiya mai ƙarfi da babu yankewa ko tsinkewa daga wannan igiya. Wallahu sami'un alim. Allah mai ji ne mai gani ne. Haka nan a cikin Suratu Yunus aya ta 41, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa in kadzabuka, idan suka ƙaryata ka, ma'ana ya manzon Allah, faqul, ka ce, li amali, aiki na nawa ne, ne ya shafa, walakum amalukum, aikin ku kuma naku ne, ko ya shafa.
Antum bari'una mimma a'malu, ku ba ruwanku, ku kun kuɓutar da kawunanku da abin da nake aikatawa. Wa ana bari'un mimma ta'malun, haka nan ne ma ba ruwana, na kuɓutar da kaina daga abin da kuke aikatawa. Ita ma wannan aya ta suratu Yunus da muka karanta yanzu, aya ta 41, tabbas ta zo ne a wannan babi na uslubul wa'id ko uslubut tahdid ko uslubul wa'id wat tahdid. Haka na cikin suratu Hud, Allah madaukakin sarki ya ce, wato aya ta 121 zuwa aya ta 22, 122, ya ce, wa qul lil ladhina la yu'minun, ka gaya wa waɗannan da ba sa imani, i'malu ala makanatikum, ku yi aiki a bisa halinku akan addinin da kuke kai, ku ci gaba. Inna amilun, mu ma masu yin aiki ne akan halinmu, akan irin addini da muke kai na musulunci. Wantaziru, ku saurara, inna lalle mu ma muntaziruna, masu saurarawa ne. Su ma wannan ayoyi biyu sun zo ne a bisa wannan uslubi na alwa'id wa tahdid. A cikin suratul Isra, suratul Isra'i ko suratu abin nan Bani Isra'il, a aya ta 106 zuwa aya ta 107, Allah maɗaukin sarki ya ce, wa qur'anan faraqnahu, kuma mun saukar da alqur'ani ko da wani abin karantawa da muka saukar da faraqnahu, muka rarrabe shi, muka kawo shi daki-daki, muka saukar da shi saukarwa daki-daki cikin shekaru 25. Litaqra'ahu 'ala an-nas, domin ka karanta wa mutane shi, ala mukfin, a bisa tsarin zamani daban-daban har cikin shekara 23. Wa nazzalnahu tanzilan, kuma mun sassaukar da shi sassaukarwa cikin shekara 23, ba rana guda ba, ba lokaci guda ba. Kul, ka ce, aminu bihi, nan shine mai shahid, ka ce ku yi imani da shi, shi alƙur'anin nan ko abin karantawa ɗin nan, ku yi imani da shi, aw la tu'minu, ko kada ku yi imani da shi. A zahiri kamar zaɓi ne, amma kuma uslubi ne na wa'id. Innal ladhina utul ilma min qablihi, lalle waɗannan da aka ba su ilmi kafin saukar da shi alƙur'ani ko a saukar da wannan wayi, iza yutla alaihim, idan aka karanta shi, aka karanta musu shi, yakhruna lil asqani sujadan, suna faɗuwa akan kasusuwan haɓarsu, akan kasusuwan gemunsu, ma'ana suna faɗuwa akan fiskokin ku sujjadan, suna masu akan fiskokinsu sujjadan, suna masu sujuda. Haka nan a cikin suratul Kahfi a aya ta 29, Allah madaukakin sarki yana cewa, wa qulil haqqu min rabbikum, wa qul, kace, al haqqu min rabbikum, shi alqur'anin nan, shi wannan wahayi, wannan littafi da na taho muku da shi, gaskiya ce daga Ubangijinku. Faman sha'a falyu'min, wanda ya so ya yi imani, wa man sha'a falyakfur, wanda ya so ya kafurce. Inna, lalle mu, atadna lidh-dhalimina naran, mun yi tattalin wani wuta ga azzalumai. Ita wannan wutar, ahata bihim suradiquha, katanginta, tsaro da aka sanya mata ko katanginta sun kewaye ɗan wuta, babu wani wanda ya isa ya gudu ya tsere ko ya huda katanga kamar yadda ake yi a kurkukun duniya. Sannan wa in yastaghithu, idan kishin ruwa saboda zafin wuta, kishin ruwa ya kama su, in suka nemi a kawo musu ruwa, ga abin da za a musu, yughathu bima'in, sai a kawo musu wani irin ruwa da kalmuhuli, mai kama da narkakken dalma mai tsananin zafi, ko narkakken azurfa mai tsananin zafi, ko narkakken zinari mai tsananin zafi, ko narkakken baƙin ƙarfe mai tsananin zafi, ko narkakken tagulla mai tsananin zafi. Haka za a kawo musu ruwan. Wannan ruwa shi kansa yashwil wujuh, yakan soya fiskokinsu, kuma dole su sha.
Idan wannan shine abin shan su, to bi'sa sharab, wannan abin sha yayi muni. Wa sa'at murtafaqa, idan wurin zaman su shine wannan wuta wacce aka kewaye da katangi na tsaro sosai, kai, wannan wurin zama nasu shi ma ya munana. Sannan Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a Suratul Kafirun, Suratul Kafirun, daga farkon sura ƙarshen ta, aya ta 1 zuwa aya ta 6. Ya ce, "Qul ya ayyuhal kafirun," ka ce, ya Muhammad, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce, ya ku kafurai, la a'budu ma ta'budun, ba na bautawa abin da kuke bautawa, wa antum a'buduna ma a'budu, kuma ba nake bautawa, wala a'budu ma, ba zan zamanto mai bautawa abin da kuke bautawa ba, wala antum abiduna ma a'budu, ma ba ku zamanto masu bautawa abin da nake bautawa ba. Lakum dinukum, addinin ku na gare ku, waliya dini, ni ma addini na na gare ni. Waliya din, ma'ana waliya dini, ni ma addini na na gare ni. Wannan sura ta Alkafirun daga farkon ta har ƙarshen ta ta zo ne a bisa tsarin da ake uslubul wa'idi wat tahdid. Muna fata Allah Maɗaukin Sarki ya taimake mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon ƙinta. Imamu Sakhrasi, wato Shamsuddin, mai suna Muhammad bin Ahmad Al-Hanafi, wanda ya rasu shekarar hijira 485, ya rubuta magana wacce kusa ita ce kulasar maganan da na yi yanzu a cikin littafinsa mashhuri sananne Al-Mabsut, a mujalladi na 10, a shafi na 2. Ga abin da ya ce a Larabci, watakila ba sai na fassara da Hausa ba. وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مأمورا في الابتداء بالصفح والإعراض عن المشركين. قال الله تعالى: فاصفح الصفح الجميل. وقال تعالى: وأعرض عن المشركين. ثم أمر بالدعاء إلى الدين بالوعظ والمجادلة بالأحسن، فقال تعالى: ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن. ثم أمر بالقتال إذا كانت البداية منهم، فقال تعالى: أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا، أي أذن لهم في الدفع. وقال تعالى: فإن قاتلوكم فاقتلوهم. وقال تعالى: وإن جنحوا للسلم فاجنح لها. ثم أمر بالبداية بالقتال، فقال تعالى: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة. وقال تعالى: فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فإذا قالوها فقد عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله. فاستقر الأمر على فرضية الجهاد مع المشركين، وهو فرض قائم إلى قيام الساعة. انتهى كلامه رحمه الله. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya mana jagora, wato ya zamanto muna kan Alƙur'ani da Sunna cikin al'amuranmu manya da kuma al'amuranmu ƙanana. Ya taimake mu, ya mana baiwar riƙo da yin aiki da Alƙur'ani da Sunna cikin abin da ya shafi aƙidarmu, da abin da ya shafi ibadarmu, da abin da ya shafi mu'amalarmu. Kuma waɗannan ‘yan ƙalaƙato, ‘yan tatsine, masu ƙaryata wahayin hadisi wanda Alƙur'ani ya tabbatar, wanda sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar cikin wato wahayin hadisai da dama, kuma suke wa wahayin Alƙur'ani ilhadi, Suke kore abubuwan da Alƙur'ani ya tabbatar kuma suke ginshiƙi ga wannan addini domin biyan buƙata ga wasu wanda suka sanya su aiki. Kuma masu irin wannan hali daga cikinsu sun san kansu, kuma mahankalta su ma suna bibiyarsu. To irin waɗannan mutane ‘'yan tatsi ne, ‘'yan ƙalaƙato, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare al'ummar mu daga sharrinsu, daga sharrin ilhadinsu da sharrin ɓatarsu. Allah ka amsa mana wannan addu'a.